Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullah barakatu. Zan yi wannan karatu a madadin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris assasa, Allah ya ji kanshi da rahama, wacce a halin yanzu take gudana ƙarƙashin khalifansa na farko a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya, Allah ya taimake shi, a ƙarƙashin jihar Plateau, wato wanda shi Dr. Hassan Abubakar Dikko yake jagorancinmu. Za mu karanta tsarin maluma da guraren da za su gabatar da tafsirin Alkur'ani na watan Ramadana na wannan shekara, wacce ta kama 1445, wanda kuma in ɓangaren miladiya take 2024. Allah ya taimake mu. A bana insha Allahu matakin da muka ɗauka shine ƙaramar hukumar Barkin Ladi mun tura masu tafsirai guda biyar kamar haka. Akwai Imam Muhammadu Abdullahi wanda zai gabatar da tafsiri a garin Gindin Akwati. Sai Alhaji Abdullahi Hassan wanda zai gabatar a cikin garin Barkin Ladi. Abdulmumin Ahmad wanda zai gabatar a garin Tanti. Na huɗu shine Malam Abdullahi Muhammad wanda zai gabatar a Kura Falls ta ɗaya. Akwai kuma Malam Ahmad Abubakar zai gabatar a Kura Falls ta biyu. Wannan shine tsarin Barkin Ladi. Na gaba shine ƙaramar hukumar Bokkos. Su kuma suna da gurare da muka tura masu tafsiri guda huɗu kamar haka. Akwai Malam Yakubu Gaya wanda zai gabatar da tafsiri a Tanti a Malja'us Sunna. Sai Malam Haruna Abdullahi wanda zai gabatar da tafsiri a Ɗaho. Sai kuma Malam Jabir Musa wanda zai gabatar a garin Kuba. Na huɗu shine Malam Abdullahi Ibrahim zai gabatar a wani ƙauye da ake cewa da shi Taɗai. Wannan shine tsarin Bakos. Sai ƙaramar hukumar Jos ta Gabas, wanda su ma mun tura masu tafsiri guda huɗu. Na ɗaya shine Malam Ahmad Sange wanda zai gabatar da tafsirinsa a garin Fusa. Na biyu shine Malam Ismaila Gangara zai gabatar da tafsiri a Tudun Baro. Sai na uku Malam Isa Bello wanda zai gabatar da tafsirinsa a Kudadu. Sai na hudunsu shine Malam Haruna Kundum zai tafsirinsa a garin Zandi. Sai karamar hukuma ta gaba ita ce Basa. Su mun tura masu tafsiri guda bakwai. Na ɗaya akwai Imam Abdullahi Gurum wanda zai gabatar da tafsirinsa a kan iyaka. Sai na biyu Malam Muhammadu Rabiu Yahaya wanda zai gabatar da tafsirinsa a garin Sarkin Shau. Sai na uku Malam Abdullahi Sa'adu wanda zai gabatar da tafsirinsa a garin Gurum. Na hudunsu shine Malam Adam Sani zai ga tafsirinsa a garin Dutsen Kura. Sai na biyar Abdullahi Suleiman wanda zai gabatar da tafsiri a Defo. Sai na shida Malam Haruna Yakubu wanda zai gabatar da tafsiri a Jabun Basa. Na bakwai ɗinsu shine Malam Yakubu Magaji zai yi tafsiri a Amo. Wannan su ne tsarin ƙaramar hukumar Basa. Sai ƙaramar hukumar Kanam wanda su ma mun tura masu tafsiri gurare huɗu. Na ɗaya akwai Malam Haruna Musa Salihu wanda zai a anguwar Hakimi. Sai na biyu Malam Ahmad Yunus wanda zai gabatar a Tutun. Sai na uku Malam Muhammad Usman zai yi a garin Tunga. Na hudunsu shine Malam Yunusa Ahmad wanda zai gabatar da tafsiri a garin Jarmai. Wannan shine tsarin Kanam. Sai Kanke, su mun tura masu tafsiri guda uku. Na ɗaya akwai Malam Adam Muhammad zai yi a cikin garin Amfer. Na biyu Malam Salihu Abubakar zai gabatar a garin Kabir. Na uku shine Malam Hassan Zubairu, wanda zai gabatar a garin Dawaki. Sai ƙaramar hukumar Riyom, wanda su ma mun tura masu tafsiri guda uku. Na ɗaya akwai Ardo Mahmud Adam, wanda zai gabatar da tafsiri a garin Mahanga. Na biyu, Malam Usman Yakubu, zai gabatar da tafsiri a garin Bachit. Sai kunsu shine Malam Zakariya Magora, wanda zai gabatar da tafsirinsa a garin Ingal Gagare. Sai ƙaramar hukumar Jos ta Kudu, wanda muka tura masu tafsiri guda biyar. Farko akwai Malam Ibrahim Abubakar, zai gabatar da tafsirinsa a garin Daɗin Kowa. Sai na biyu, Malam Muhammad Inda, zai yi a Kara, garin Bukur. Sai na uku shine Garkuwa Abdullahi, zai yi tafsiri a Dogon Ƙarfe. Na huɗu, Malam Abdullahi Yusuf, zai gabatar da tafsiri a garin Mai Adiko. Na biyar shine Malam Gambo Rafin Bauna, zai yi tafsirinsa a garin Rafin Bauna. Wannan su ne tsarin ƙaramar hukumar Jos ta Kudu. Sai Kwamfan, su ma mun tura masu tafsiri guda uku kamar haka. Malam Idris Musa zai gabatar da tafsiri a garin Kwala. Sai na biyu, Malam Muhammadu Gora, zai gabatar da tafsirinsa a garin Kwande. Na ukunsu shine Malam Aliyu Hassan, wanda zai gabatar a garin Paul. Wannan su ne tsarin Kwamfan. Sai Shandam. Shandam ita ma mun tura mutane gurare huɗu kamar haka. Malam Muhammad Khalid Muhammad shine zai gabatar a garin Shandam. Na biyu, Malam Ismaila Adam Julde, zai gabatar da tafsiri a garin Kalun. Sai na uku, Malam Muhammad Awwal Ahmad, zai tafsirinsa a garin Kuka. Na huɗu shine Malam Idris Jibril, wanda zai yi a garin Yamini. Wannan su ne tsarin Shandam. Sai karamar hukumar Wase, wanda ita ma mun tura masu tafsiri har guda biyar kamar haka. Na farko akwai Malam Usman Yu Abdullahi, wanda zai gabatar da tafsirinsa a garin Garga. Shi daga Wase ne, amma zai je Garga ne wadda take karamar hukumar Kanam ya gabatar da tafsirinsa. Na biyu akwai Malam Aliyu Isa, wanda zai gabatar a tafsirinsa a garin Anguwar Galadima, a nan garin, a cikin garin Wase. Sai na uku, Malam Yakubu Safiyu, wanda zai gabatar da tafsiri a garin Bashar. Na hudunsu, Malam Adam Muhammad, zai yi tafsiri a garin Lamba. Na biyar shine Malam Abdulaziz Adam, zai yi tafsirinsa a garin Gudus. Sai karamar hukumar Lantan ta Arewa, ita muna da tasha guda ɗaya a cikin garin Lantan, wanda Malam Yahaya Yunusa shine zai yi gabatar da wannan tafsiri da yardar Allah. To alhamdulillahi, adadin da muka tura a bana, kashi na farko mutum 48, wanda kuma nan ba da dadewa ba kashi na biyu zai biyo baya da yardar Allah. Sannan kuma kowane tashan tafsiri mun umarci su jami'an gudanar da tafsiri na gurin su samu alaran magangaren, wanda shine zai kasance mai jan baki ga dukkan masu tafsirin da muka tura. A ƙarshe na godiya ga shi shugaban majalisar malamai ta jihar Filato, wato Dr. Hassan Abubakar Dikko, wanda ya ba mu dama muka gabatar da wannan aiki a ofishinsa. Allah ya ƙara masa gudunmawa da buɗi da taimako. A madadin sakataren majalisar malamai ta jihar Filato, wato Ustaz Tamimu Aliyu Jos. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.